Shahararren fim ɗin barkwanci Jikokin Mai Gari yana ci gaba da jan hankalin al'umma kamar yadda yake a da. A fitowa ta bakwai a zango na biyu na shirin, an ga yadda ake ta neman Ya'u kuma abokin birninsa Audi ruwa a jallo. A ɓangaren gidan Mai Gari kuma ya harzuƙa matarsa, inda ya fitar da su suna zance da bautar ƙasar da ke cikin gidan, inda ta tarwatsa su. Ado kuwa yana can hannun 'yan daban da suka kama shi suna gana masa azaba, inda suka yi masa dukan tsiya sannan kuma suka ɗaure shi, suka hana shi abinci, suna ta azabtar da shi. Bintu kuwa ta sa Balela a gaba, dole sai ya je ya rama mata dukan da aka yi mata. Balela dai ya shiga tsakar mai wuya, amma daga ƙarshe da ya ga dai ba za ta amince masa da soyayyarsa, dole sai ya je ya ramo mata wannan duka, haka ya yarda. Samu dama ya ga Ado inda 'yan daban suka kama shi, inda ya biya su kuɗi suka ba shi dama ya masa dukan tsiya har ya sumar da shi.
Da Allah ka ba hankali ka je kashe mana shi, da Allah kashe shi kuma ga mu za a kalla mu ne mun fi so mu a ce mu kashe shi.
Ya'u dai sun yi aniyar ƙwato ɗan uwansu daga hannun 'yan daba, inda suka je suka haɗa dabara, suka je suka cinna wuta a wajen inda 'yan daban suka gudu suka bar Ado, inda suka ɗauke shi suka tafi. Wannan dai shi ne ƙarshen shirin Jikokin Mai Gari na wannan satin. Masu sauraro, yaya kuke gani za ta kaya a cikin shiri na gaba? Kuma me kuke gani zai faru? Sai mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance cikin wannan ƙayataccen shirin barkwanci na Jikokin Mai Gari.